An ce ka kawo shaida 30, ka kawo shaida ɗaya. Yanzu shaida ɗaya zai kare shaida 30? Ka gane? In dai a ce mutane akwai mutum miliyan 1, amma an kasa kawo mutum 30 a matsayin shaida, to yana ganin wannan ba wani wahalar zuwa Supreme Court. Duk wannan da sun yi haƙuri ma da wani appeal da wani kawai adam ya aka su dan har haɗa kaya a gyaggyara abin da za su gyara, ka gane, kawai su yi tafiyar su. Me aka ce sai su kwashe kayan su, masu guri su shiga. Kuma ina me aka ce muna ƙara kira a yi a hankali. Abubuwan da aka turo wancan karan, kuɗi da aka turo da su wajen me aka ce biliyoyi da yawa, wa'ancan na farko da aka turo da shugaban ƙasa Bola Tinubu bayar, da kuma wa'inda aka bayar, me aka ce biliyan, akwai biliyan 5 da aka bayar na tallafi, akwai kuma kuɗi da aka turo na wancan watan da ya wuce. To duk mun san dai abin da aka bayar, mun san kuma abin da ake bayarwa. Saboda idan za a yi abubuwa kan to ma a riƙa yi a hankali.
To yanzu idan misali har ma ta tabbata wannan hukunci naku ya ɗore, kun kuka dawo za ku binciki bidiyon dala?
Kai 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 kai, ala ila ila. Kai ma dai kana da, kai ma ka ɗauki wannan wasan Hausan kenan mai aka cewa a matsayin wani abu. Ta wannan mai aka cewa wannan fim ɗin tuntun ya ƙare. Dama an yi shi ne saboda a daƙile mai girma jagoran jami'ar APC na yanzu. Dama an yi shi ne don a ci mutuncin shi. To a fim ɗin ya ƙare yanzu. Ina ruwanmu da wani shi wannan kantoman ma ba mun ci za mu bincike ba ne, mun dai ce ya hankali ne. Ya yi a hankali, ya daidaita kalamai, me aka ta, ya daidaita alƙalman shi. Saboda lokaci yana zuwa wanda zai me aka ta za a tattara kaya a yi kuma gefe masu abin sa ansa. Saboda haka ba wai muna cewa kada ya ci gaba da abubuwa ba, a'a, ya riƙa yi dai a hankali don muna sanin abin da yake shiga da abin da yake fita, abin da yake zuwa daga can da kuma abin da ake ansa na haraji ko wani abu. To muna so a daidaita, a riƙa yi a hankali a hankali, saboda in ba haka ba, in aka wuce gona da iri, to za mu faɗa a can sama abin nan fa da ake yi mu ba a mana daidai. Saboda haka to a daidaita, a daidaita. Wayannan masu abubuwa suna hanya, wanda Allah ya zaɓa, Allah ya zaɓe su. Yanzu ba mu ce kan tuma kada.
A gurguje Haji Dauda, idan wani ɗan jihar Kano ko wata jihar Kano ta ce yanzu wannan kotu da kuka je kuka kai abin nan kuna nema ku jefa auren zaurawa da suke son su shiga da auren gata da suke son su shiga, ku jefa wannan makomar auren su cikin hadari, idan irin waɗannan mutanen suka zarge ku da dama musu lissafi, sun muku adalci?
Ai dai mutumin Kanan ne wannan, in dai dan Kanan ne ko kuma ƴar Kano ce, ta san Nasiru Yusuf Gawuna zai yi abin da ya wuce auren zaura ma. Idan an ɗauki mutum 100 zai ninka ma ya zama 200, in an ɗauki 1000 zai iya ninka ya zama 10,000. Duk wannan wani abu ne wanda a kwantar da hankali. Mu mun ce maka duk ba abin da wannan kan kai wannan kan abin da Kwankwaso yayi, abin da Ganduje yayi, abin da Shekarau yayi, in dai mai kyau ne Nasiru Gawuna yayi alƙawari zai ɗora a kai. In kuma ba daidai ba ne zai bakin gurgudo ya ga yadda ya dawo da shi kan saiti aka gyara. Kai har wannan kantoman ma, wannan kantoman da ya kwanaki 100 nan, to duk abin da ya ba daidai ba za a saita a gyara shi. Wanda kuma ya daidai wallahi za mu ɗora mu ci gaba da mun san abin da ba za mu ci gaba shine rusau. Saboda mu a haba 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 ganganci ne ai. Ka zo Kano ka ce kuma kai ɗan Kano ne, ɗan cikin Kano ne, kuma ka ce kasuwanci za ka taɓa kuma ka zauna lafiya. Ni ina magana ka tun da aka yi magana, tun da aka yi abin ni ban magana ba. Zuwa aka rusa gidana, aka kawo ofis ɗina, aka yi menene, aka da aka min wannan abin. Ka gane duk wannan asara an yi ta me aka ce asara an yi min ta me aka sama da miliyan 800 a lissafin gwamnati ma kenan. To ashe ni abin nan da aka yi akwai me aka ce samfoti ne, akwai na baya da aka zo biliyan 45 a kwana 20 aka yi asara a Kano. Biliyan 45. Ka ce Allah zai ba wannan abin? Mutum ya tara kuɗin shi taro da kwabo wai miliyan 5 mai miliyan 10 mai 20 mai 30 mai 100 ya tara ya yi gini ka rushe. Kai wa rusa maka naka? Ni ina magana ba ina magana adawa ba ne. Nasir Gawuna gwamnan duka Kano ne, da ɗan Kwankwasiya da ɗan PDP da duka. Haka shi ma wannan kantoman a yanda aka ɗaura shi an ɗaura shi ne ma kowa adalci. To kuma tunda abin na me aka ce ya riga ya zama haka, ni ban yi magana ba, ba zan ce komai ba. Daman mun ce ni na ce ban yadda ba sai abin da kotu ta ce, amma ni na san mu muka ci zaɓe kuma alhamdulillah gashi nasara ta tabbata, Nasiru Yusuf Gawuna ya karɓa. Ba tsafi muke yi ba, ba gurin boka muke zuwa ba, wani abu magana ce ta addu'a kullum. Ni almajiri ne.
Babu kuma cin hanci da ake zargin an yi amfani da shi.
To kuma to da kuma an ba da cin hanci, su wa'inda suka nemi su ba da cin hancin kana cin abu ya fito ɓaro-ɓaro. SA ya ce in kuɗin jiha za su ƙare Sai an kare kujerar kantoma. Kana jin SA ne fa fito na wannan maganar.
Dauda Kahutu Rarara, yanzu
To kaga wannan maganganun SA na kantoma ne ya fito. Kantoma ya samu dama har yana yin mai ba da shawara. To yayi mai ba da shawara, mai ba da shawarar shi yake furtawa.
Gwamnan jihar Kano kake magana kuma kake ce masa kantoma.
A to ai ni na ga mu muka ci zaɓe. Kuma yanzu da na faɗa ɗin bai tabbata ba. Ban ce ma kantoma ba ne, kuma yanzu me ya faru?
To yanzu dai ina tun ɗazu muna ta cewa za mu amma yanzu ga tambaya ta ƙarshen.
Yanzu aka doka ta rage.
Tambayar ita ce, kamar a cikin kwanakin nan da Injiniya Abba Kabir Yusuf yayi yana jagorantar jihar Kano zuwa yanzu, idan ka ajiye siyasa a gefe guda, ka ajiye kai cewa dan APC ne, magoyin bayan Gawuna ne, ka kalle shi a matsayin shugaba, gaya mana abu ɗaya da zaka nuna cewa wannan abin kai ka gamsu cewa ya yi shi ne don ci gaban jihar Kano kuma ya kamata a yaba masa.
To na rantse da ubangijin da ni ban gani ba. Ba wani abu da yayi dan ya ce wannan dan ci gaban jihar Kano. Saboda na farko dai abin da yayi a cikin wannan kwana 100 gaba ɗaya shine rusa Kano. Ya rusa sama da mutum 246,000. Akalla a ɗan ƙaramin misali kenan. A masana da kasance wanda ya rusa mutum 246,000 a cikin ƙuri'a shi miliyan 1 da wani abu da ya ce yana da ita, yanzu dan Allah da Annabi gyarawa ya zo ko rusa ya zo yi? To kaga ni a nan gurin ban ga abin da zai kwabarin da wannan ba. Auren zawarawa ne ya ce zai yi. Auren zawarawa wannan da aka yi magana daman can ana yi fa ba yi ba ne. Da kuma ya zo ya ce zai yi, zai jaddada. Kaga wannan ba wani abu ba ne wannan. Abin da ake magana, mizanin ka, abin da ake so a duba, me ka kawo, me ka tafi da shi. Ka gane me ka zo da me ka zo kuma da me ka samu a gurin. Mutanen da suka tara kuɗin suka yi arziki, Allah ya musu arziki. Ka rusa ka ce ba sa ka su yi arziki. Ka ce ai saboda filin wani akwai filin an ba wani an ba wani. Har yanzu ba a kawo takardar mutum ɗaya a waɗanda ake cewa kai hannu nan an kasa kawo takardar an bani fili. Bari a ce kaga inda za a bayan muna cikin waɗanda a laran tsawon inda za a ce an ba wani an ba wani. Ba wata takarda ta nuna sai tasu ma a cikin su su ne ake gane an ba su an ba wani alfarma an ba wani alfarma. Kaga wannan an cuci mutane, an zalunci mutane, kuma Allah ba zai bari ba. Amma magana a fil ma an je an gama ta a fil an yi dama an koro karar. Kaga yanzu ana magana Supreme Court kenan. Supreme Court kuma abin da appeal ta yi da abin da nan ta yi muke sare in Allah yadda. Ba wai muna cewa dole, a'a, mu ba mu alƙali dole. Ya zaka ma alƙali dole? Alƙalin nan wanda me aka ta daga Allah ya shi, wanda shi aka tattara aka me aka ta aka ɗaura mai nauyin ya nada ya sauke, ya nada ya sauke, in ya ga wannan bai daidai bai hukunta shi. Ka ce wannan bai isa ba, ni dan maukace ina ne, ba zan iya ba. Mu muna kyakkyawan zato ga duk wanda aka ce mun je gaban shi. Idan muna da nasara, in Allah da za ta fito. In an samu akasin haka za mu ɗauka. Wancan lokacin da aka mu muka ci zaɓen fa, aka ce a'a wani za a ɗora kantoma ne, ni muka ce haƙura muka yi, muka ce to za mu je kotu. To ina fatan Allah ya riƙa ma Nasiru Yusuf Gawuna da Murtala Sule Garo, kuma a cigaba da addu'a. Su duk wani ɗan Kwankwasiya, duk wani ɗan PDP su haɗo su taho gurin Nasiru Yusuf Gawuna a zauna a gina jihar Kano. Tunda an riga an rusa, dole abu ne wanda wallahi sai an yi da gaske. Za mu yi ƙoƙari mu ce Nasiru Yusuf Gawuna ya taimaka duk wani mai fili wanda aka gina ya kawo takardar shi ya tabbatar nashi ne. Za mu nemi Nasiru Yusuf Gawuna daga kasan Kano a ba da wani abu, mu kuma mai magana a fitar da gamman. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba da wani kwamiti wanda za a taimaka ma 'yan kasuwan nan waɗanda aka rusa gurarensu wajen mutum 220,000 da wani abu. Za mu yi bakin gwargwado, za mu shiga mu fita gurin shugaban ƙasa Nasiru Yusuf Gawuna ya ba da wani abu a matsayin gwamna, federal government ta ba da wani abu saboda a gina kasuwar Kano don an gina arewa ne. Muna godiya, muna godiya shugaban ƙungiyar gyara kayan arewa, gyara kayanka, ni Rarara kenan, kuma president na ƙungiyar tatin tatin, ina muku fatan alkhairi.